Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 14.
Duk da bai san wace iriyar alaƙa ce tsakaninta da Alhaji Usman ba, ya fahimci alaƙa ce ta kusa ba ta nesa ba. Maimakon ya samu hutu kamar yadda yake buƙata tun bayan da ya sada Abdallah da boarding school, sai ya kaɗai ce ban kaɗowa zuciyarsa tsohon miki na rayuwar kwanaki 7 ɗin da suka yi a birnin Cologne ɗin Jamus. Rayuwar da har yau bai ƙara maimaita ta ba, bai ƙara samun kwatankwacinta a garɗi ba, bai ƙara attempting yinta da kowace 'ya mace ba tsawon shekaru 10. Wato rayuwar auratayya. Dan Rahina bata ƙyale kowane irin gurbi a zuciyarsa ba, ta mamaye ko ina na zuciyarsa. Ya riƙe kansa da duk wata hanya da addini ya yi umarni, ta hanyar mai da kansa busy kullum da neman kuɗi da azumin ta ɗauwi'e, don kada ya tuna ta, don kada ya nemi mata. Ya sani ba irin mugun zargin da duniya ba ta yi masa ba akan rashin aure. Idan ya ce yana jin jiki a cikin waɗannan 'yan tsakanin, ya yi kaɗan a bayyana irin halin da ya samu kansa. Ganinta ya tuna masa da cewa shi namiji ne kuma lafiyayye. Ashe Rahina bata san gatse ba? Mr. Atiku, wato PA ɗinsa na Abuja ne ya kira shi. Da bai same shi ba sai ya kira PA ɗin Lagos ɗinsa Rasak. Cikin tashin hankali yake gaya masa ya haɗa shi da oga, abu ne mai muhimmanci. Shi kuma ya ce masa oga fa baya amsa waya a 'yan kwanakin nan, yana hutu a hotel. A jiya zuciya PA ɗin yayi ya ce, sai ka gaya masa hutu bai gan shi ba. An turo masa da sammaci daga Federal High Court Abuja. Kuma zance har ya fara ɓullawa media. Ya kamata ya kasance a Abuja yau ko gobe. A kashe zancen nan kafin Daily Trust su fitar da jaridar su ta jibi zuwa yanar gizo, ko su fara sayar da ita akan takardu. Ban san waye kai musu zancen ba, kuma ban san waye kararsa ba, amma hakika akan yaron sa ne Abdallah. Har suna kokwanton halaccin yaron. Ana neman sa nan da kwana 3 a kotu. Jeremy da ke kula da abincinsa ya shigo masa da jaridar yau, wadda ya siyo tare da abincinsa na rana. PA ɗinsa ne ya ce kai masa jaridar tare da abincin rana, tunda sun yi sun yi akan ya ɗaga waya don su gaya masa abin da yake faruwa kafin Daily Trust su saki labarin. Amma ko damar ganinsa ba su samu ba balle ya san abin da yake faruwa. Headline na takardar New Nigeria ɗauke da ƙananan rubutu kamar haka: Nahuche ex-wife drags him to court, accuse him of injustice on their child's custody. Dr. Rahina Umar of Nizamiye appeals the court for justice. Yayin da headline na Daily Trust kuma ya rubuta, Is Abdallah Nahuche a legitimate child? Tsohuwar matan Nahuche Dr. Rahina Umar, wacce take aiki a asibitin Nizamiye, ta maka tsohon mijinta a kotu akan zargin ya riƙe mata ɗa, tana neman kotu ta yi mata adalci. Ita kuma Daily Trust ta rubuta, anya ta hanyar aure aka haifa Abdallah? A cikin kanun labaran kuma an yi bayanin zuwansa Germany karatu, tare da dawowa da ya tare da ƙaramin yaro, ba tare da kowa nasa ya shaida auren nasa ba. Ba da niyyar cin abinci ya fito falon ba, ya fito ne don ya ɗauki wayarsa da ya bari akan dining table ɗin. Babban abin da ya fusgi hankalinsa akan jaridar da aka ajiye shine hoton Abdallah a fuskar jaridar, sai nashi da na Rahina. A kakauce ya bi headlines ɗin, wanda suka sa wani irin gumi ya tsatsafo masa. Ita kenan bata san gatse ba? Ashe Rahina bata da hankalin hangen nesa? Har yanzu tana nan a yadda take da kafiya da taurin kai? Nauyin shekaru ba su ƙara mata komai ba daga sanin da ya mata na baya. Ba su canza ta ba, haka ba su ishe ta yin hankali ba. Har yanzu tana nan akan sha yanzu magani yanzun ta? Ya tambayi kansa cikin wani irin tasowar matsanancin ɓacin rai. Ba dan yana shayin kotu za ta ƙwace masa Abdallah ta bata ba, sai tunanin wannan tereren da ta ja musu. Da ɗansa da ya ji ana ƙoƙarin sheganta masa. A take ya waya ya bukin jirgi mai zuwa Abuja, da zamma zai je ya fuskanci Rahina da duk abin da take takama da shi a duniya. Sai ta gwammace bata yi ƙaran nan ba, sai ta gwammace bata san shi ba, sai ta gwammace wata alaƙa bata taɓa haɗa su ba. Yau za ta san kowa ya real Habib Nahuche, dan zai fito mata da true color ɗinsa. Abdallah kuma sai dai ta ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. Federal High Court ta yi tsararo ta ƙwatar mata shi. Kai duk duniya bai ga kotun da ta isa ƙwatar Abdallah ba a ƙasar nan da ma wajenta daga hannunsa. Babban ɓacin ran Habib ba ƙarar da Rahina ta yi a gaban alƙali ba ne. Kamar sheganta masa Abdallah da ta janyo ake ƙoƙarin yi a kafafen yaɗa labarai babu gaira babu dalili. Sai dan neman magana da neman suna irin na 'yan jarida.
Abuja. Kafin ka ce mai labari ya bazu kamar wutar daji a midiya, musamman cikin birnin tarayya. Kowace jarida tun daga ta cikin gida wato Leadership, har Daily Trust, Sahara Reporters kuma suka mai da shi headline ɗinsa na wannan satin. Facebook, Twitter, WhatsApp group, ko ina an mai da zancen topic of discussion. Hotunan Habibu da Rahina da kyakkyawan ɗansa Abdallah ya baibaye wayoyin al'umma. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa mai daɗi da mara daɗi. Duk wanda ya kwana da sanin Habib Nahuche, ya ji labarin tsohuwar matarsa da ta maka shi a kotu kan ya bata ɗanta. Ɗan da ba a da tabbacin na halal ne, dan a ƙasar Germany suka haife shi ba da sanin kowa nasu ba. Washe gari anti da uncle suka bi bayan su zuwa wajen Hajiya. Anti ta tabbatar da uncle babu inda Habibu zai je da Abdallah sai Zamfara.
Dan ba zai iya yawon jihohin Najeriya da yake yi da yaron ba, dan baya so jama'a su dinga tanka mishi ɗa, musamman saboda tsananin kamar da ke tsakaninsu. A cewarsa dan kada baki ya kama shi, yana guje masa kambun baka, da haka anti bata raba ɗaya biyu ba, tabbas Zamfara suka nufa. Ilai kam Hajiya Kaltuma sai ganin anti tai da mai gidanta sun yi mata sallama suna shigowa. Suka zazzauna. Bayan an gama gaisawa cikin tsananin girmamawa, Hajiya ta ce, "Ni laifin me kuka yi wa baban Abdallah ne?" Anti da Daɗi suka yi dariya a tare. Anti ta ce, "Babu wani laifi da muka yi masa. Laifin mu ɗaya, kasancewar mu iyayen mahaifiyar Abdallah." Hajiya ta ɗan zamo jiki daga cikin kujera ta tattara hankalinta kan babbar yarta. Cikin rashin fahimta ta ce, "Wace mahaifiyar Abdallah?" Ba da ɓata lokaci ba anti ta ce, "Dr. Rahina, mahaifiyarsa wacce ta haife shi, matar Habiba a Jamus wacce ta guje shi. Ita ɗin ɗiya ce ta halal ga baban Musaddiq. Shi da mahaifinta mai rasuwa ciki ɗaya suka fito." Hajiyar na huce bata san sanda ta saki kabbara ba. Allah da iko yake. To ya aka yi da can ba mu san wannan ba? Anti ta ce, "Muna tare da Rahina tsayin shekaru masu yawa. Tana karatun likita a Jamus, sai dai ta zo ta kwana 2 ta koma. Yanzu ne ta dawo gida ga baki ɗaya ta fara aiki a Abuja. To yanayi ne yasa muka gane cewa ita ce, ba don wani a cikinsu ya gaya mana ba. Hajiya, gudun juna suke yi. Bayan kuma a fili yake ɗayansu ya kasa aure saboda soyayyar ɗan uwansa. Laifin da muka yi masa ya ƙwace Abdallah shine dan mun yi plan ya ga Rahina a gidanmu. Ba don haka ba da sun zaɓi har su tsufa ba su ƙara neman juna ba. Bayan dukkaninsu sun san inda junansu suke rayuwa. Alaƙar da ke tsakaninmu ce ba su sani ba. Habibu da Rahina suna matuƙar buƙatar sa bakin iyaye a cikin al'amarinsu ko wani mai iko da su. Don sai an taimaka musu wajen gyara rayuwarsu, su kuma ci gaba da renon ɗan da Allah ya ba su a tsakiya." Hajiya ta nisa cikin al'ajabi. Kenan 'yar family ɗin sarkin Fulanin Gira Habibu ya aura? Dadi ya bata wannan tabbacin, sannan ya ƙara da cewa ubanta shi ya sha nono ya saki na kama. Abin da dukkaninmu ba mu sani ba kuma muke son sani shine laifin da Rahina ta yi wa Habibu da laifin da Habibu ya wa Rahina suka gwammace su rayu a tagayyare cikin soyayyar juna sama da shekara 10 ba tare da juna ba. Hajiya ta ce, "Sha'ani namiji da mata ai babu yiwuwar sai an san me ya haɗa su. Hanyar gyara kawai za mu nema a sulhunta su. O ni Kaltume, ya Allah ka nuna min wannan rana, ranar da Habibu zai sake aure a rayuwarsa ta duniya, duniya kuma ta shaida." Sai kawai ta soma matsar kwalla. Kwallar da ba ta komai bace sai ta tsantsar farin ciki. In dai da gaskiyar sa'anta ita ce mahaifiyar Abdallah, ita shaida ce kan cewa babu wanda Habibu yake jira sai ita, ko da ya soma furfura babu aure kuwa. Ai sulhu ba zai yiwu ba sai mun san tsantsar meye matsalar ma'auratan. Ta hanyar sanin menene hakikanin matsalar su, shine zan san ta hanyar da zan magance ta da kuma hana ta faruwa a nan gaba. Da haka Hajiya, komai yana hannunki yanzu. Ke kaɗai zaki iya tankwara Habibu ya nemi sulhu da matarsa. Hajiya ta girgiza kai ta ce, "Wani irin lallashi ne ban yi masa ba akan aure? Wani irin nasiha ne ban yi masa ba? Wace iri addu'a ce ban yi ba? Da haka tunda dai wannan din ita ce uwar Abdallah, kuma mu duka shaida ne akan cewa ita kaɗai yake so, sannan kai ne maɗaurin aurenta, to mu tare mu gyara sunna. In ba su shirya don Allah ba, sa shirya albarkacin ɗansu. Ku tashi yanzu nan, komai dare mu wuce na huce in gaya maɗaura aurensa." Ba ƙaramin jin daɗin shawarar Hajiya suka yi ba. A take kira Ambasada Shehu ya gaya masa duk abin da yake faruwa da hukuncin da Hajiya Kaltuma ta yanke. Sanin hali na Habibu da Rahina da ambasada ya yi, yasa ya ce musu wannan shawarar ba mai ɓullewa ba ce idan har ba Rahina ce da kanta ta amince za ta koma Habibu ba. To fa idan suka yi musu hakan ba za a haifi ɗa mai ido ba. Da haka ya ce su ci gaba da abin da suka tsara. Shi kuma zai zauna da Rahina formally ya tattashe ta akan komanta gidan Habibu, don ita ce mai babbar matsala ba Habibun ba. Da suka yi na'am da shawarar ambasada. A na huce baffannin Habibu sun ji daɗin batun da Uncle da Hajiya Kaltuma suka zo da shi. To kowa akan gwiwa yake da damuwar rashin auren Habibun. Daɗin daɗawa an ce uwar ɗansa ce Abdallah. Don haka kowa ya na'am da mai da auren. Amma za su jira ambasada tukuna. Kamar yadda ya ce sai ya zauna da Rahina officially akan magana koman nata, a matsayinta na bazawara wadda addini ya baiwa damar zaɓen mijin aure. Sana kan hanyar dawowa Zamfara daga garin Nahuce. Wayar ambasada ta shigo wayar Uncle Usman. Da sauri amsa cikin fara'a yana gaya masa nasarar tafiyar tasu da kuma matsayar da aka cimma idan ambasada ya gama magana da ita Rahina. Ambasada Shehu ya sauke wata ajiyar zuciya sannan ya ce, "Kunna data ka duba WhatsApp. Na tura maka wani abu yanzu nan da Daily Trust suka fito da shi makon nan." Da sauri Uncle ya hau duba ɗaya wayar tasa. Salatin da ya ba anti kaɗai ya firgita ba, har da Hajiya Kaltume. Sai kuma ya kasa magana saboda kunya Hajiya. A lokaci guda yana kisima irin yadda zai sa kafar wando ɗaya da Rahina. Ana ganin ta mai ilimi, ashe ba ta da hankali ko ƙanƙani. Ƙuruciya bata bata ba a shekaru 29. Kasa faɗa musu yayi shiru. Da tambayarsa da suke ta yi ko lafiya saboda yadda yake ta jera salati.
Sai ya ga gara su ji a bakinsa akan su gani a midiya. Ya gaya musu Rahina ce ta kai ƙarar Habibu kotu. Gobe za su shiga Federal High Court ita da shi su fara shari'a akan ɗansu. Amma ya ce su kwantar da hankalinsu. Insha Allah in dai yana raye kuma shine ubanta zai yi maganinta. Jikinsu duka yi sanyi. A lokaci guda kowacensu ta soma tunanin ko dai a haƙura da auren ne. Allah kaɗai san abin da ya ɓoye a ƙarƙashin wannan takun saƙan na Habib da Rahina. Sai kuma su da suka aiwatar da rayuwarsu ta ɗan takaitaccen lokaci. Har suka iso gida jikunansu a sanyaye suke. Anti Badiya bata kai Uncle Usman jin ciwon abin da Rahina ta yi ba, don kuwa ya nuna ɓacin ransa a fili. Faɗa yake ta yi kamar Rahina na gabansa suka isa Zamfara. Hajiya kam ta fi kowa jin rashin daɗi. Habibullahi a kotu? Wani abu ne da bai taɓa faruwa da shi ba. Kuma wai da uwar ɗanka, wannan terere da ban kaɗa da me ya kama. Ɗan Rahina na son karɓar ɗanta ne ta bi ta maslaha mana, ko ta zo ta same ta ta gaya mata, sai kawai ta sa su a bakin duniya. Dama can Hajiya Kaltuma tana jin haushin Rahina, a bisa ganin cewa saboda ita Habibu ya ƙi aure, balle yanzu da ta yi wannan ɗanyen aikin ana cikin ƙoƙarin gyara aure. Siyajiya ta ji Rahina ta ƙara sire mata, amma ta ci albarkacin Usman, dan miji ne har miji ga ‘yarta, wanda ba a taɓa jin kansa da Badiya ba tsawon shekaru 20 da ɗoriya. Sannan za ta ci albarkacin ɗanta, a yadda ta san Habibullah da yadda yake son Abdallah. To ba kotu ba, ko ina Rahina za ta je za ta gaji ta bari, babu mai iya raba shi da Abdallah. Uncle Usman ya yi kwafa, banda hauka irin na Rahina, wa ya gaya mata ana jayayya akan ɗa? Ɗa ai na kowa ne, kuma ajiyar Ubangiji ne ga iyayensa. Za mu haɗu da ita, sai ta gwammace bata taɓa sanin Usman Gira ba. Ko da suka isa Zamfara, a nan ya bar Anti Badiya, a daren ya dawo Kaduna, washe gari ya nufi airport, ya bi jirgin Max Air zuwa Abuja, don hanyar Abuja ta kazanta a wannan tsukin. Ba a fiye bi da mota ba, balle shi da yake a gaggauce da yin tozali da Rahina. Ko a waya bai kira ta ba, burinsa ya buɗe ido ya gan shi a gabanta yana kulikulin kubura da ita. A sanin da yawa Habibu ko kaɗan baya son tashin hankali, balle abin da zai taɓa mutuncinsa. Rahina abinci take ci a ɗakin Yafindo, abinci mai rai da motsi da Nena Bilki ta dafa mata na musamman. Tana ci suna hira ita da Yafindo, hankalinta kwance. Tana faɗi a ranta jibi yanzu suna gaban alkali ita da ɗan Nahuci. Har lauya ta ɗauka mai zaman kanta daga can lauyoyi masu zaman kansa na garin Abuja. Bata ankara ba sai ganin Daɗi ambasada ta yi a tsaye a kanta, riƙe da jarida. Tsabar ɓacin rai ko sallama bai musu ba. Ya dube ta yana faɗin, Rahina, me nake gani haka? Ashe baki da hankali da tunanin da nake ganin kina da shi? Ya jefa mata jaridar Daily Trust akan cinyarta. Sannan ya ce, maza maza ki je ki janye ƙaran nan kafin kifta idona. Wa ya ce miki ana jayayya akan yaro? Kina so Ubangiji ya hukuncinsa a kansa ne? Kina son ku rasa shi gaba ɗaya ko? In kina son rayuwa da yaron nan da gaske, in kina son rayuwa da yaron nan da gaske, me zai hana ki koma gidan ubansa ne? Rahina ta sunkuya da kai bata ce komai ba, gani yadda ambasada ke tafarfasa. Kowa ya kai wa gidan jarida labarin kuma oho, bata yi dan ta ɓata ran iyayenta da masu ƙaunarta ba, ko dan a yayata su a midiya. Sai dan ƙwatar wa kanta ‘yancin da Habibu ya biya danne mata, yake kuma kan dannewa, dan so yake yi har ta mutu babu ita babu ɗanta. Ita ba dan a sa a midiya ta kai Habibu ƙara ba, ta kai shi ne dan shari'a ta ƙwatan mata ɗanta. Tunda ta bi shi ta lalama ba wanda ya ji ba wanda ya gani, amma sai ya bi ta daga tsaye da bakar magana. Ya rena mata hankali. Maza maza ina umarta ki da ki tashi ki je ki janye ƙaran nan. Yanzu yanzu nan kafin isowar Usman. Ya gaya min ya taso a jirgi kuma zai saba miki yadda ba kya zato. Dan ta ni ke kanki kin san ina da sauƙi. Har kullum uba nake mai fahimta ki da ra'ayinki, mai yawan yi miki uzuri, haɗi da baki damar da Allah ya ce a baki. Amma a wannan karan bana bayan ki Rahina. Akwai muhimmiyar magana da dama da nake so mu yi da ke a yau. Sai gashi kawai na ci karo da wannan shirman naki ana siyarwa a hanyar motoci. Tashi maza maza ki je ki janye ki dawo kafin isowar Usman. Dan na gaya miki kan azahar zai sauka a garin nan. Rahina ta dan tsuke baki da fuska cikin alamun gaddama. Karo na farko da za ta yi wa ambasada musu. Yafin da bata gane akan me ake faɗan ba ta ce, me yake faruwa ne jakada? Nan daɗi ya mata bayani a taƙaice. Rahina ce wai ta kai Habibu ƙara akan ya bata ɗanta. Sai ga Nena Balki ma ta shigo. Ta tsinkaye ƙarshen magana da yake faɗa wa Yafindo. Salati suka hau yi a tare. Nena na faɗin, Rahina kanki ɗaya? Ko kin fara shaye-shaye ne ba mu sani ba? Dan an ce min yanzu a ƙasar nan mata sun koyi shaye-shaye. Kuma kika kunshe baki kika shiru kina sabgogin gabanki. Hankalinki kwance kamar kin kashe rai. Sai zabga lomar abinci kawai kike yi. Allah ya raba mu da kotu. Ko maƙiyin mu kada Allah ya kai kotu balle baban Abdullahi, yar nema, ja'ira. Nena kuma ta ce, Rahina, ki koma wa ubansa mana. In kin san kina son yaron ki da gaske ki rayu da su har abada cikin salama da aminci. Wannan taurin kan da girman kan ba naki ba ne a matsayin ki na ƴa mace. Na rasa ina kika koyo su. Ita ƴa mace da rauni aka santa da yafiya ga mijin aurenta. Ki tashi maza ki bi umarnin Abba Jakada. Kin ga shi bai iya faɗa ba.
Kada ki sa yau akan ki ya koya. Cikin ɓacin rai ambasada ya ce, "Ai ni bata ɗauke ni uba ba, shi yasa ina ta magana tana ji na ta min kunnen uwar shegu. Ku bari uban nata na halali ya zo. Shi in ya sa ta ai za ta yi. Ya ce min har da dorina zai zo sai ya bige ta wallahi." Kalaman ambasada Shehu na bata ɗauke shi uba ba, kuma bari ubanta na halali ya zo. Sun taɓa zuciyar Rahina sosai sun kuma karya ta. Ta miƙe tana hawaye ta isa gaban ambasada ta durƙusa. Cikin rawar murya ta fara magana. "Ba ni da uban da ya fi ka, Daddy. Kai min abin da kowane uba na halali yake yi wa ‘yarsa. Kai haƙuri, zan je in janye yanzun nan saboda kai." Ambasada ya juya ya fita sakamakon kiransa da ake ta yi a waya da akan maganar, wadda ke ƙara yaɗuwa kamar wutar daji a garin Abuja. Ita kuma ta ɗauki jilbab ɗinta da makullin mota, jiki na rawa ta fita. Lauyar da ta ɗauka, wato Barista Hanifa Suraj Kumo, ta fara kira tana hawaye tana tuƙi. Ta gaya mata babanta ya ce ta janye ƙarar, so ta janye, amma kuɗin da ta riga ta bata ta ba su. Barista Hanifa ta ce ba za a yi haka ba, za ta da mata da kuɗinta ko da rabi ne. Sannan ta ƙarasa kotun, cikin ɗan lokaci ta janye ƙarar. Al'amarin da bai yi wa 'yan jarida daɗi ba, don sun so samun kuɗi sosai da issue ɗin Nahuce da ex-wife ɗinsa. Kasancewar Habibu matashin maloniya mai farin jini a ƙasa Najeriya. Tana hanyar dawowa gida Uncle Usman ya iso. Ambasada ya tura direban sai je ya ɗauko shi daga filin jirgi. Suna fara saukar bakinsa suna ƙara tattaunawa akan al'amarin. "Na tura ta yanzu nan kan ta je ta janye," cewar ambasada. Sai ga wayar Habibu ta shigo wa Uncle Usman, inda yake gaya masa gashi shi ma ya sauka daga Lagos, an kai masa sammaci, wai wata mahaukaciyar likita ta kai ƙararsa, zai halarci zaman kotun tare da ita. Uncle ya kasa gane halin da murya Habibu take ciki a wannan lokacin. Sai ya ji sunan da ya kira Rahina da shi ya bashi dariya, ya kuma dace da ita. Ya ce da shi, "Ina gidan ambasada yanzu haka, ni ma ban daɗe da shigowa garin ba. Ka bar dukkan abin da kake yi ka zo ka same ni a can, Maitama ne." Habibu ya juya yau PA ɗinsa na Abuja magana, wanda shi ya ɗauko shi, ya ba shi umarnin sa fara zuwa gidan ambasada Shehu kafin ya kai shi gidansa na Abuja da yake Life Camp. A daidai wani shatale-tale na kan titin da za su bi su ɗauki hanyar unguwar Maitama, danja ta tsayar da su. Kusan a tare suka tsaya da motar da ke ɓarin damar su. Ƙira Kia Picanto Parasol. Kamar an ce da shi ya kalli matuƙin motar, sai ya ɗan janye jaridar Daily Trust ɗin da ke hannunsa yana dubawa, wanda ke ɗauke da kanin labaran an kai shi kotu. A gefen nasu mace ce parasol da ke jan motar, sanye da Egyptian hijab ruwan ƙasa-ƙasa. Hannayenta biyu da ke dafa da stiyari sun sha zobban zinare guda uku uku. Bai ɗauki 'yan sakanni ba ƙwaƙwalwarsa da kyawawan idanunsa suka gane masa ita. Dr. Rahina ce. Ita ma sai ta ɗan waiwaya kaɗan. Ko mutuwa ta ta dawo wannan fuska ba za ta taɓa ɓace mata ba. Limsassun idanuwan na masu shan shigewa cikin nata a yawancin lokuta, har yanzu suna nan yadda suke farare kal, a limshe, cikin farin gilashi fari tartar da shi, kamar ba glass ne a idonsa ba saboda gare-gare ɗinsa. Baban Abdallah ɗan mutan na huce. Shi ke kallonta da wata iriyar limshasshiyar tsana kwance cikin kyawawan idanuwan nan nasa. Yatsunta masu ɗauke da zabban zinari, ta kai tana danna maɓallin da ke jikin motarta. Gilasai baƙaƙe suka maye gurbin masu haske, suka yi sama zuwu, kamar yadda ita ma ta kawar da kai cikin tsananin faɗuwar gaba mara misaltuwa. Daidai wannan lokacin danja ta basa hannu, ta wani irin zugar motar da mugun gudu don ta tsere musu. Ashe an yi ba a yi ba, an gudu ba a tsira ba. Don ko kusan a tare suka iso gidan ambasada, sai dai ta riga su shiga. Har sai da ta aje motar ta a ma'adanar motoci kafin suka iso. A kan idansu mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka silalo cikin gidan. Kamar ita kanta motar tasu tafiyar takama take yi. Kafin PA Mr. Atiku ya gama fakin ya fito ya buɗe masa, ya buɗe da kansa ya fito. Rahina bata tsaya ba, kusan da gudu-gudu ta karasa shigewa cikin gidan. Bata sani ba ko da a ce ta tsaya sun jera, to ko alfarma kallo ba za ta samu daga Habibu ba. Ɗakin ne na Balki ta faɗa ta shige toilet ta rufe. Dan ta san nan ne kawai waje na ƙarshe da za a yi tunanin neman ta a cikin gidan. Addu'a ta ɗaya, kada ya kasance wani ya ga dawowarta, balle a neme ta. Sai dai kuma tana shiga toilet ɗin ne na shigowa ɗakin. Ta kuma ga sanda ta rufo toilet ɗin. Sannan kamshin turarenta shi ke fallasa ta a duk inda ta shiga. Nena bata kawo komai a ranta ba, ta ɗauka ta shiga ne don yin alwalar sallah azahar. Bako daga Iko. Ƙaraso daga ciki Habibullah. Ambasada ya faɗa cikin kulawa. Ya taka a hankali zuwa cikin ƙayataccen falon na tsohon ambasada. Kyawawan kafafunsa na nutsewa cikin lallausan kilishin falon. Har ƙasa ya tsuguna yana gaishe su. Uncle Usman ya nuna masa kujerar da ke fuskantar su, amma bai hau ba, ya zauna akan kafafunsa daga nesa da su. Sun ɗauki ɗan lokaci su duka ukun babu wanda ya magana a falon bayan gaisuwar da ta gudana. Zuwa can ambasada ya ce, "Ya hanya kuma ya ƙoƙari, ya aka ji da jama'a?" Uncle Usman bai bari ya amsa ba ya kwafa sannan ya ce, Ka yi haƙuri Habib, wannan mawakaciyar ta taso ka daga wajen neman abincinka, amma yanzu ambasada yake gaya min ya sa ta taje ta janye ƙarar. Na zo da zummar zane ta da dorina akan wannan rashin kan gadon nata. Sai shi baban nata ya bani haƙuri, ya kuma ce yanzu haka ta tafi ne ta janye ƙarar. Shi dai bai ce komai ba, amma a ransa cewa yake, kash, ai da kun bata an goge min rainin da ke tsakanina da ita akan idon duniya. Wataƙila da ta fi hankalta an ta gane ni ba sa'an yinta ba ne.
To masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.